A dangare.
Mata a dangare.
Mata a dangare, gashe ku mata.
Mu gaida mata.
Mata a dangare, shiri na mata.
Shiri na mata.
Mata a dangare, shiri ne na mata. Dan ci gaban ku yan uwa, kun ji mata. Shiri ne da za ya saita tsari na mata. Shiri ne domin dukan dabarun ku mata. Shiri ne da ke nusar da ku duka mata. Shiri ne da ke faɗakar da duka mata. Ku garzayo ku zauna ku kalle shi mata. Domin shirin ga za ya amfane ku mata. Shiri ne da aka kirkire shi don ku mata. Shirin mata a dangare, ku gan shi mata.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu mai suna Mata a Dangare. Shirin Mata a Dangare shiri ne muke kawo muku shi a kowane mako. A cikin wannan shiri namu na Mata a Dangare ya ƙunshi abubuwa da dama domin ƙaruwar mu mata, kamar su ilmantarwa, faɗakarwa da kuma wa'azantarwa. An shirya wannan shiri da mu mata mu ƙara da abubuwa da dama, kamar yadda za mu tsaftace muhallinmu, yadda za mu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu da dai sauran abubuwa da dama. Ba zan ja mu da hira ba, ko kuma in ce kafin mu tsunduma cikin ainihin shirin namu, zan so in sada ku da baƙinmu na wannan mako. Malama.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Maryam Babalawan.
Da kuma malamanmu.
Assalamu alaikum, sunana Amina Adamu Iya.
To masu kallon mu, kun ji sunayen baƙinmu da muke tare da su a wannan mako. To shirin Mata a Dangare dai, ko kuma in ce muna dandalin shirin Mata a Dangare. A yau za mu tattauna akan cututtukan da mata suke ɗauka. Ta yaya mata suke ɗaukan wannan cututtuka? Me kuma ya kamata su yi domin su kiyaye ɗaukan irin wannan cututtuka? Malama Maryam, masu kallon mu za su so su ji wani irin cututtuka mata suke ɗauka? Ta yaya kuma suke ɗaukan shi, ya kuma ya kamata su kiyaye?
To wato shi cututtuka wanda mata suke ɗauka ya kasu kashi-kashi. Akwai wanda suke ɗaukan shi a ban ɗaki, wato toilet kenan. Akwai kuma wanda suke ɗaukan shi ta hanyar saduwa, shine sexual intercourse. Shi na sexual intercourse ɗin nan yana da yawa. Don kowa ma ya sani AIDS ma ana ɗaukan shi ne through that. Amma menene in aka ce infection? It contains gonorrhea kenan. Sai kuma toilet disease, wanda shine na toilet ɗin. Toilet disease shine wanda idan mace ba toilet ɗin gidanta ba ne, ta je waje ne, ta je biki ne, ko ta je wani wuri ne, a ta ɗan ji ɗahara ne ta tafi za ta yi, sai ta je ta ɗauke shi a wurin. Toilet ɗin na gidanka ne ka san yadda za ka tsaftace shi, na waje kuma baka san ya za ka yi ba. Dole sai ka lura ka kiyaye. Idan ka je toilet wanda ba na naka ba, menene ya dace ka yi a wannan lokacin da za ka taimaki kanka? Ka samu ruwa ka kora shi. Idan ka kora ruwan nan ya ɗan tafi, to ka ɗan rage ne, don ba zai yiwu a ce ya tafi duka ba. A'a, ka ɗan rage wani abu daga ciki ne, sai ka tsugunna ka yi abin da za ka yi. With that, shi zai ɗan kare ka, don kariya sai Allah. Amma menene, kai ma za ka ƙoƙarin ka kare kanka.
Gaskiya ne.
Sannan idan kuma ba wuri ba ne da za a tsugunna a yi a ƙasa, irin azin wannan tangaran ɗin ne na zamani, ka yi flushing ɗin shi, ko da ba ka ga komai a ciki ba, yi flushing, don baka san wane ne ya amfani da shi kafin kai ba. It may be shi yana da shi, kai ka zo ka yi, za ka ɗauka. Shi kuma toilet wannan dama na riga na yi bayaninsa. To menene taimako na gaggawa da za ka iya yi wa kanka a yayin da ka ɗauka wannan cutar? Abin da ya dace shine dama ka ga likita. To amma menene kafin ka ga likita fa, ai kai ma za ka iya taimakon kanka. Za ka iya tafasa ruwan zafi, ka zuba mishi gishiri da Dettol, ka bar shi ya huce, ka zauna a ciki, za ka samu sauƙi. Ko da na ƙaiƙayi ne, saboda ba ka ɗaukan infection ba tare da ƙaiƙayi ba. Yana daga cikin one sign da zai baka cewa you are infected da wani abu. Dole za ka ji gabanka yana ƙaiƙayi, za ka ga wani ma har jini yake yi.
Ko kuma ya ringa wani fitar da farin ruwa, duk wannan sign ne na infection, wato wanda ake ɗauka a toilet. Sai ka zuba wannan, sai ka zauna a ciki, zai taimake ka. Daga nan kuma sai ka je ka ga likita, don akwai wani taimako da zai maka ta hanyar baka magunguna tare da allurai. Ni ina ganin wannan yana daga cikin abin da zai taimaka mana mu mata.
To Malama Maryam, Malama Amina, kin ji bayanin da Malama Maryam ta mana a game da cututtukan da mata suke ɗauka. Wane irin ƙarin bayani zaki iya mana a dangane da cututtuka da mata suke ɗauka?
To, assalamu alaikum masu kallon mu. Ƙarin bayanin da zan yi shine, kamar yadda ta ce, ana iya cututtuka da yawa musamman a toilet. Toilet ya rabu kashi biyu. Muna da pit toilet, wato shine masai irin local toilet ɗin nan. Sannan kuma muna da flushing toilet. So idan kana amfani, idan har ka je ka ko bakunta kamar ta ce ka samu flushing toilet ɗin nan, shi wannan da sauƙi. Tunda already ka samu ruwan ne, ruwa ne a cikin normal ruwa, tunda ba ruwan kuma bai da tiriri kamar wannan pit toilet ɗin nan. To abin da ya kamata kai first shine kai flushing wannan ruwan. Bayan ka yi flushing wannan ruwan, sannan kuma ka tabbatar kana da tissue paper, sannan sai ka gogoge jikin toilet, sannan kuma sai ka zuba tissue din a cikin ruwan da ka zaka tsuguna a ciki. So da kin ga wannan matsayin ba naka kai kaɗai ba ne, musamman ma in ka je ka wurare kamar irin ko wurin biki, ya riga ya zama public abu, kowa yana amfani da su. In ka saka tissue ɗin nan, ko da fitsari kai a cikin wannan ruwan, wannan ruwan ba zai tsalle ya hau ya zo ya taɓa maka Jikinka ba.
Jikinka ba?
Kuma sannan ko da ma bayan gida kai, ba zai ruwan in ya faɗa ba zai tsalle ya taɓa maka shi private part ɗinka ba. So kin ga wannan ruwan da idan yake cikin toilet muna kallon shi fari ne, is very clean, but amma kuma baka san irin bacteria ɗin da suke sauka a kai ba. So wannan bacteria ɗin su suke sauka, su suke tashi su taɓa jikinka. Sannan kuma shi kuma pit toilet shi kan ma nashi is worst gaskiya. Saboda kin kalla shi wannan idan ka je kan mostly mutanen mu ma ba su cika barin shi, suna mishi murfi ko me ake suna kiran, suna mishi murfi. To kin kalla inda wannan murfin in ka buɗe shi zaka je kai ko bahaya ko fitsari, to kana tsuguna wannan tururin ne yake hawowa ya taɓa maka private part ɗinka. To a wannan lokacin za ki kalla kana tashi, idan wani ne ma, idan wani mai irin ƙyanƙyami ɗin nan ne, za ga yana tashi, za ka kalla jikin shi ya fara mishi ƙaiƙayi. To a wannan lokacin ne kai kuma zaka ba ma kanka gudumawa, saboda akwai waɗanda idan abin ya same ka, maybe ko da daddare ne, na akwai wanda jikin su yake reacting to irin waɗannan abubuwan so easily. So abin da best thing abin da zaka yi gaskiya, ba za ka saka gishiri a ruwan zafi ka wanke gaban ka ba, ko kuma ka saka Dettol, saboda ko da likitoci ma yanzu suna complain akan wannan sabulai da muke amfani da su mu wanke private parts mu da su wani gishiri. The best thing abin da zaka yi, kawai ka ɗumama ruwanka, ka tafasa ruwa, in yayi zafi sai ka bar shi ya ɗan yi ɗumi, kar ka bar shi yayi sanyi ƙalau. Ruwan ya zama yana ɗan zafi kaɗan, sannan da shi zaka wanke gabanka da shi. Kin kalla wannan ruwan is clean water. Amma kin ga in ka saka wannan Dettol ɗin, kin ga shi ma yana da chemicals ɗin shi. Sannan kuma shi gishiri gaskiya ba shi da kyau a gaban mace shi ma, saboda ai shi cin gishiri kanshi ma yana sa mace discharge. In mace na yawan cin gishiri sosai yana sa ta discharge. Talk less of ke ki jiƙa ruwan gishirin kuma ki wanke private part ɗinki da shi, gaskiya wannan zai kawo miki shi ma problem. So it's better kawai ki tafasa ruwan zafin haka yayi zafi. In ma kin ga ba za ki iya cira ya huce ba, sai ki ɗan ƙara mishi ruwa kaɗan, ya zama da dai akwai ɗan zafi, ba wai zafin da zai ƙona ki ba. To in kika wanke gaban ki da wannan ruwan, shi gaskiya zai baki sauƙi sosai. Sannan kuma akwai infection da ake ɗauka a wurin fitsari. Kamar a ce kin je ki wuri, akwai waɗanda su ba su damu su tsuguna akan toilet su yi fitsari ba, sai su tsuguna a ƙasa. To gaskiya wannan infection da yake tattare akan wannan ƙasan nan, gaskiya shi ma is very strong, saboda mostly yanzu toilet ɗin mu tiles ne. So idan kika je kika tsugunna, dole shi ma wannan infection ya riga ya riƙe jiki. Already infection is attached to wannan tiles ya riga ya riƙe shi sosai. So ko da kin kora ruwan kamar yadda ta ce, ba zai tafi da cutan ba, zai rage miki ne. To idan kika tsugunna, za ki kalli cutar nan a hankali ne. So gaskiya ni kawai advisable ma ni to my own, idan ka je ka fitsari, kar ka tsugunna a ƙasar kan tiles ka yi shi. Idan akwai toilet ɗin, gwara ka yi shi a cikin toilet ɗin. Ka yi flushing toilet ɗin first kamar yadda ta ce, sannan kuma idan kana da tissue sai ka goge jikin abin pot ɗin toilet ɗin, sannan ka zuba tissue kuma a cikin ruwan. Saboda kin ga wannan ruwan, kai kanka ma ko da baka san wani abu akan cutan da yake faruwa ba, kai kanka idan ruwan ya tsalle ka zaka ji kyankyami, saboda baka san wanda ya amfani da toilet din last ba. Kuma sannan shi toilet wuri ne da ko da ma a gida ne, ko da gidanku ne, ai ba kai kaɗai kake amfani da toilet, dole wani zai zo ya shiga. Ko da ɗakin ka toilet ɗin ku yake, dole za ka yi baki ɗaya da biyu za su zo su shiga maka toilet. So shine irin cututtukan da suke samun mata. Kuma sannan wani cutan kuma za ka kalle shi through sexual intercourse, like waɗansu kin kalli akwai condom ɗin da ke sa ƙaiƙayi.
Ko condom hakan za ki ga kana amfani da condom, wato shi roba ake kiran shi ko a Hausance. To sai ki kalla shi ma wannan yana saka ƙaiƙayin gaba. Kuma za ki kalla akwai wanda suke wannan abin nan ɗin, suna having wannan intercourse babu protection. To idan kuma shi namijin yana da infection, sai ki kalla it's very easy mace ta samu infection. Saboda ita mace ita a buɗe take. Ko kin tsuguna baki fitsarin ma ki riga abu zai shiga cikin, balantana kuma wannan you are making love ko kuma kina making love da mijinki, shi idan yana da infection to dole za ki samu infection ɗin. Kuma infection ɗin yana da implication sosai, saboda yana saka mace, za ki ga in ta kamu da infection ɗin da ƙyar za ta zo ta yi conceiving. So in kika samu da infection, za ki ga da ƙyar za ki ga yana sa mata tana samun tazara sosai a wurin ɗaukan ciki. Dole sai mutum ya yi treating infection ɗin kafin nan ya zo ya samu ciki. In kuma har mace bata samu ta yi treating infection ɗin nan akan lokaci ba, bata samu ta ziyarci likita ba, to sai ki kalla infection ya kai ta har ga ta zama ma ba za ta iya ta haihu ba kwata-kwata. Ko kuma ma zai zama ma za ta haihu sai ta ɗau lokaci sosai. Kamar a ce ta haihu sai ta ɗau lokaci sosai kafin nan ta ƙara samun ciki. To kin kalli wannan ma ba abu ba ne mai kyau, tunda ai an yi aure saboda a haifafa ne, ba wai a tsaya ana ba da tazara sosai ba. To wa'annan ma duk suna causing irin waɗannan abubuwa ɗin.
To, Malama Maryam, kin ji bayanan da Malama Amina ta yi mana akan cututtukan da mata suke ɗauka. Na san ke ma kina da wani ƙarin bayani da zaki ƙara mana.
Na yi agree tare da ita, but the issue of, as in, Dettol soap, I just of recent, just of recent, it took place in a hospital. When advisably is a doctor that is advising, kowa ya sani Dettol is a very sensible thing da yake killing germs. How can we bring up a issue da zamu ce wai Dettol is not allowed? Dettol ko in the first ma, ko da haihuwa mace ta yi, mun yarda cewa Dettol yana daga cikin abin da ake zuba mata a cikin ruwan zafi da za ta yi amfani da shi, da za ta gasa jikinta da shi, da za ta gasa ko'ina da ko'inanta da shi. Idan har ba shi da wani amfani, why using it? So
Abokiyar hira ta zan ce ko? Like, I'm not against you, but I just want to let you know that since you said Dettol yana da is very sensitive, kin gane, kuma yana killing germs. So in har abin da zai killing germs, don't you think that wancan abin will not even kill like cells ɗin da yake gaban mace?
We are just criticizing here. We are just muna so mu gaya wa masana ce muna so mu taimaki mata ne a waje. Amma doctors su suka bamu wannan. Ni da ke all we are not doctors. We are trying to mu yi wayar da kan mutane.
Yes, we are not doctors, but
Amma even health association sun yi approval, suna da very much approval na Dettol. It kills 100% of germs. So idan har it kills 100% of germs, why can't we use it?
Yes,
I agree with you. I agree with you. It's sensible, but Dettol, we use it in our
Because even me myself is a doctor that even stopped me from using Dettol. So that's why I have to advise other women to stop using it. Do you understand?
I think dole sai an yi inviting a doctor, which idan an yi permitting ina, I can even bring one here ya kawo mana just akan wannan, but because I don't know about her, but for me, I am a mother and I knew exactly what jam, as in Dettol can do to a mother.
If you think Dettol,
I think it helps. Just
Yes, I didn't say Dettol doesn't help. Dettol help, but I'm a science student, one, so I know much better of it.
Mu mata Muna da kowa yana da irin sensibility na jikinsa, reactions. Maybe yours does not want Dettol, but I think cikin 100% na mata, 90% percent suna using Dettol, suna taimakon kansu da Dettol. Kuma gishirin nan da muke faɗa, gishiri, wasu ko iyayenmu ma idan akwai stage inda suke kaiwa sai a ce gishiri is not allowed, su bar cin gishiri entirely, ake stopping ɗinsu. But can you imagine, ko ɗan ciwo kika ji, in kika sa gishiri, ko jini ne yake floating yakan tsaya. You can try that one day. So salt and Dettol, maybe she don't understand me. It's not that you will just pour it as if, no, just pinch zaki sa mishi, just pinch. I think it will help.
But Ba zan yi against ɗinta ba tun da menene,
I don't think so.
Tunda kowa da ra'ayinsa.
Kowa da wannan ɗin shi, kuma kowa mata muna da yawa, kowa da irin sensibility na jikinsa.
Do you understand? Because I'm a science student, I know very much about that thing.
Kowa da irin sensibility na jikinsa.
And if you think that mutum zai saka Dettol a gaban shi, abin da ke kashe germs, ina gaya miki ne, idan kina amfani da wannan Dettol ɗin, shi kanshi zai iya kashe miki cells ɗin gaban ki, zai hana ki conceiving pregnancy, because I'm once a mother, I'm a mother as you are. Kuma sannan ni na yi amfani da wannan abun, kuma sannan I have like I'm once a victim of infection. So I'm telling you what I have. I'm telling you the experience I have.
Gaskiya, I don't Yes, maybe you
Do you understand? So kin kalla wannan Dettol ɗin, abin da zai kashe germs. And you have like millions of cells in your private parts. Kina tsammanin wannan abin da zaki ɗauke shi ya kashe miki germs, kuma sannan ki tusa shi a private part ɗinki, me ke tsammanin wani irin result zai baki?
I don't think za mu iya cusa ruwa a cikin private parts ɗinmu, sai dai maybe we should wash it up. Anyway, I didn't say anything. We can just try that.
As you're washing up, zai shiga cikin jikinki.
And the best solution is that just go and see the doctor. He will address you, he will give you medications, you subscribe to you so that you can za mu samu lafiyar mu. Idan dai da wannan dai duk da muka faɗa ɗin da wanda ita ta faɗa ɗin, which ta kawo very good and sensible points, I agree with you. In fact, she really try a lot. Pit toilet, we have to be very careful saboda tururin da yake fita. Yes.
Gaskiya Very, very bad.
Tururin nan. Yanda yake bouncing, yake tasowa, yake shiga jikinmu. I think wannan ba ƙaramin abu ba ne. Wallahi tallahi, both yara ƙanana ma dai bai ci Bai ci a barsu akan wannan irin abubuwan ba, ko kuma ki ga idan ya cika, kai da kanka ma ya ma za a yi, ko ganin kyan gani ma bai yi wa, balantana ka tsugunniya shi.
They will have infection. Advice is not
To amma in aka ce maka yaro shi ba ruwan shi, zai je ya kwan zauna a haka, ya yi abin da zai yi, daga nan kuma yana fitar da wani cutan, yana ɗaukan wani cutan.
Tabbas, amma kuma kin san infection shi ya fi kama mace da take buɗe.
Yawwa. Yes.
Kin gane? Like kin kalla kamar mu manya, mu iyaye, like if a woman is a virgin, kin gane ko? So it's hardly like ban isa in ce Yawwa, kin ga ban isa in ce wai infection ba zai kama ta ba, no, zai kama ta, but amma kuma it's hardly abin nan yayi penetrating ta jikinta ya karasa cikin jikinta infection ya kama ta.
Ya kama ta saboda komai nata a rufe?
But amma kin kalla yanzu kamar mu iyaye ne. Kin gane ko? To kin kalla mu dole ne mu a buɗe muke. So kin kalla dole ne kana tsugunna abu zai kama jikinka, so you have to be very careful. Kuma sannan secondly, akwai abin da yake sa mace infection. Kaman pad, sanitary pad ba, auduga da mata suke amfani da shi lokacin menstruation ɗinsu, gaskiya shi ma yana contributing ma infection sosai, saboda like pad nan da ma you supposed to use it every after 3 3 hours, but amma kuma yawancin mu sai ka kalla mutum ya saka sai ya shagal, ko kuma ya fita anguwa bai dawo da wuri ba. To ka kalla already the more kana dropping wannan jini, saboda jini da kake dropping a jikinka ba wai jini ba ne mai kyau, abu ne mara kyau da kake fitar da datti daga jikinka. So idan ka bar shi, idan ya zo daɗe a jikinka, shi da kanshi zai fara kuma yana komawa jikinka, yana baka wani ƙwayan cututtuka a jikinka. So in ka ce most of the time zaka, in ka ce zaka kai kan kana jin kaikayi, akwai wanda zaka je yana maka kaikayi, kana Allah Allah ka je ka cire. To gaskiya wannan sanitary pad ɗin ma, gaskiya ina advise mata, idan ka sa shi, you supposed to be changing it every after 3 3 hours, saboda kare baka wani side effect gaskiya.
Kin ji fa bayanin ta mana, Malama Maryam.
Eh, bayanin da ta yi haka yake. Sannan kuma sai mu dawo kan batun tsafta. Ko ba ka da tsafta ma, rashin tsafta ma yana kawo infection. Kai, daidai da pants ɗinki zai iya kawo miki infection. Kin sa shi yau, kin sa shi gobe, jibi ma kin sa shi. A kan me ba zai kawo miki infection ba?
Duk guda ɗaya ba wanki?
Of course, akwai masu yi, we know it. Suna yi mata. Ai ba wanda ya ɗaga jikina ya gani. To ke da kanki da kike sawa ba kya jin warin kanki? Kina ji, kuma zai iya kawo miki infection. Saboda menene? Inda kika sa shi ba wuri ne mai da yake shan iska ba. Ba wuri ne ko da yaushe is tight, a rufe yake. Kin sa yau, kin sa gobe, kin sa jibi. Akan me ba zai kawo miki infection ba? Dole sai mun dage da tsafta mata. Dole sai mun dage. Akwai ba lalle sai mun sa sabulu ba. Sabulu yana kawo mana ciwo.
Yana kashe cells gaban.
Yawa, Yana kashewa, ba abin da baya yi sabulu. Ba sai kin sa sabulu ba, clean water, water clean one, just warm water, ba mai zafi gau ba, a'a, me ake cewa?
Ɗumi.
Warm water, eh.
Yawa, ruwa mai ɗumi shi zaki sa ki wanke jikinki da shi.
Shikenan.
Ke kanki ma za ki ji daɗi.
Ki sa clean, Za ki ji daɗin jikinki ke ma da kanki. Sannan ba ma wannan ba kuma, kin yi ku yi imagine akwai spray da mata suke sawa, wai suke spreading ɗin gaba, shi ma da kansa wani abin ne, ku daina.
Yana kashe
Yana kashe scents ɗin gaba. Ba sai kin saka turare ba, in kika wanke wannan ɗinki ma is okay, ba sai kun sa ba.
Wannan magungunan matan ma duka.
If you must do it.
Ok, wasu matan suna fesa turare a gaban su?
Akwai, ba abin da in kika je kasuwa ba za a miki tallan shi ba.
Gaskiya ne.
To ke ne zaki zama so conscious akan kanki, ki zama menene, kina duba kanki, ba sai wani ya zo ya yi miki ba, ko kuma da kanki da kanki ki kashe kanki, da kuɗin ki ki sa ki kashe kanki. No, no, no. To da duka time din ya kai kuwa? To ai
Ina da tambaya. Malama Maryam, ɗazu Malama Amina ta mana bayanin cewa a wani sa'in wannan cututtukan infection ɗin yana hana mata haihuwa. Yana da ƙarfin da zai hana mace ɗaukan ciki kenan?
Kwarai da gaske yana da ƙarfin da zai hana ɗaukan ciki. Ba ma ɗaukan ciki ba, hailan gaba ɗaya ne, period ɗin sai ki daina. Yana da wannan infection ɗin, yana da wannan ƙarfin da haila gaba ɗaya za ki iya daina shi saboda wannan infection ɗin. Sai sa the moment, don gaskiya one of the most as in sign da zai baki cewa you are infected shine ƙaiƙayin ka. Za ki ji jikinki, gabanki yana miki ƙaiƙayi, you are just scratching it, zai ringa jini, yana fitar da ruwa masu wari, farin ruwa ne, you are infected, just ki tafi asibiti.
Kina ƙaiƙayi?
It's the best solution. Shi doctor shine menene abin zai san abin da maganin da zai ɗora ki a kan shi bayan ya miki tambayoyi, sannan ya baki duk wani taimako da zai baki. Wannan da aka ce menene ka yi amfani da ruwan zafi, mene, a'a, wai abin da za ka ɗan yi ne a gida kafin har ka je ga shi. Amma shi doctor shi ne ya san best abin da zai baki ki yi amfani da shi.
To Malama Amina, wani shawara za ki iya ƙara ba wa mata domin su kiyaye lafiyarsu kuma su kiyaye cututtuka, su kiyaye yanayin yadda za su ɗauki wannan cututtuka?
Gaskiya shawaran da zan ba wa mata shine su kula da kansu. Kuma sannan kamar yadda ce, tsaftar nan yana ɗaya daga ciki, dan idan mace na da tsafta ma akwai inda in ce ba ta iya tsugunna ba sai ta kare shi. Kin kalla idan mace na da tsafta akwai, kin ga ko toilet ba ta iya tsuguna ba sai ta yi flushing ɗin shi, ta goggoge shi da tissue, sannan kuma wurin da ruwan nan yake ta saka mishi tissue da ba ta so ya taɓa ta. In mace tana da wannan tsaftan, to gaskiya haka ba zai faru da ita ba. Kuma sannan akwai abin na cewa kaddara, akwai inda ka ji dole abin idan a ce abu ya matsa ka, dole zaka je ka yi.
Ya riga ya shuka.
Amma gaskiya shawarar da zan ba a mata, kina jin wannan sign, idan gaskiya ina ga ni kam a tunanina babu sign ɗin da yake very like very wannan ɗin da zai sa mata gane mata da infection irin ƙaiƙayin nan. Ƙaiƙayin nan dole zaki gane kina da infection. Kuma sannan kin kalla kamar spray ɗin nan da ake amfani da shi, su ma mu daina. Abu ɗaya mace za ta iya amfani da shi a gabanta shine akwai wani abun da aka ce matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tana amfani da shi, shine miski. To wannan ya biyo asali, wannan ma farin ne ake amfani da shi. To wannan farin shi ma in zaka siya, ka zama na ka nemi mai kyau, ka sai mai kyau, ka sai mai kyau kana amfani da shi. So dan kana amfani da shi, kai kanka you feel fresh. Kuma wannan tunda ka san abu asali ya biyo, tunda matan annabawa ma sun yi amfani da shi, to kai kuma waye da ba za ka yi amfani da shi ba? To gaskiya wannan ma in za ka siye shi, ka siye shi mai kyau. Saboda ko ni ma in zan siya, ina sayen shi ne a wurin wata makociyar mu haka, Samira Ahmed, a wurin ta nake siya, dan gaskiya nata yana da bala'in kyau. To idan kai amfani da shi, kai kanka zaka ji shi kana jin daɗin jikinka. To kin kalli wannan yana da kyau, amma ba wai ka je ka sai abu kana kallon chemical da su abubuwa kamar ita ce, kai ka je ka ba da kuɗin, zaka kashe kanka da kuɗin ka, ka je ka sayi guba da kuɗin ka, ka fesa, bayan minti kaɗan ka zo ka zaka wai zaki ga akwai kuraje, sai ki ga yau sai ka gaban mace na kumbura.
Har kuraje yake
Dan akwai wani video din da aka tura a waya, in kin kalli matan nan sai kin tausaya mata, ba za ki ce mutum ba ne ba ma in kin kalli daga gaban ta kumbura, kuraje, har abin kyankyami haka. To kin kalli wannan ma duk wannan kai kana tunanin zaka burge miji, gwara kawai ka wanke gaban ka da ruwa kawai ma, in ma ka gwara ma ka bar shi akan ka je ka iya abin da zaka kawo ma kanka cutan da kai mijin ma ba zai iya zuwa kusa da kai ba.
To, Ubangiji dai Allah ya sa mu dace. Malama Maryam, ke ma na san kina da wani ƙarin bayani ko kuma in ce kina da wani shawara da zaki iya ƙara ba wa mata domin su kiyaye lafiyarsu.
Kamar yadda ta ce, miski ɗin nan shi abu ne mai kyau. Ni da sauran mata 'yan uwana ina ba mu shawara mu ci gaba da amfani da shi. Wallahi miski abu ne mai kyau. Idan kika gama period ɗinki, ki goge jikinki da shi, ki goge gabanki da shi, ke da kanki zaki ringa ji daidai da pants ɗinki, ko baki observing ba.
Ko fitsari kika
Ko fitsari kika yi, kamshi yake.
Ko pants ɗinki ƙanshi yake, dress ɗin jikinki yana ƙamshi. Me ya fi haka daɗi? Saboda haka ina ba mu shawara cewa mu dinga amfani da shi wurin goge jikinmu yayin da muka gama haila ko wani abin da ya danganci wannan, saboda menene? Zai taimaka mana a cikin jikinmu da kuma lafiyarmu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Assalamu alaikum.
Amma fa masu kallon mu, kar ku manta, mun ce ai amfani da miski, amma ba mu ce kowane kalan miski ba. Miski kala biyu ne, akwai fari, akwai ja. Wannan jan ana amfani da shi a masu cutan aljanu ne. Fari kuma shine mata suke amfani da shi. So idan zaki sayi miski, ki sayi fari. Kuma zaki amfani da miski, ki amfani da auduga ko kuma ki amfani da cotton bud. Kar ki yadda ki ɗauki tsumma mara kyau ki zo ki goge jikinki da shi, ki zo ki ce mu mun ce ki amfani da miski, dan tsumman nan idan yana datti zai baki infection. So kar ki ce an ce ki amfani da miski ki ɗauki ko kuma bakin kyallen kayan ki goga a jikinki. To mu dai ba mu ce ana goga shi da kaya ba. Ki nemi clean auduga ko kuma ki nemi cotton bud. To shine abin da zaki amfani da shi a jikinki. Allah ya ba mu lafiya kuma Allah ya ba mu ikon kula da jikin.
To masu kallon mu, mun tattauna mu na yau. To mata, Ubangiji Allah dai ya ba mu lafiya kuma Allah ya ba mu ikon amfani da abubuwan da ake ga mana. Allah kuma ya sa muna karuwa da abubuwan da muke ji a cikin wannan shiri namu mai suna Mata a Gari. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na wannan mako, wanda ni Hannatu na Bashir na gabatar tare da baƙuwar mu
Maryam Babalawan.
Da kuma malama
Amina Adamu Iya.
Muke ce muku ku ƙara kasancewa tare da mu a wani mako namu na gaba.
Shiri ne da aka kirkire shi don ku mata. Shirin Mata a Dangare, ku gan shi mata. Ki zauna ta zauna, ku yo zaman ku mata. Domin ku kallon shirin gana ku ne mata. Da ke da ita har da ku da su dukan ku mata. Ban ware ko guda ciki bakin ji 'yar uwata. Kanwa garan da yaya kai har da matata. Kowa da kowa cikin ku har kakata. Kira nake da murya gare ku duka mata. Birni da ƙauye ga shiri na ku mata. Mata a dangare, gashe ku mata.
Mu gaida mata.
Mata a dangare, shiri na mata.
Shiri na mata a dangare.
Hayya mata, wannan shiri naku ne, an kirkire shi domin amfaninku. Ku garzayo mata, ku zauna ku kalle shi, za ku amfana. Mata a dangare.
Mata a dangare.
Mata a dangare.